Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda ake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Laraba kenan, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, inda muka karanto muku labaran da jaridunmu suka wallafa a safiyar yau kenan. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da ya gajiya.
To masu kallo dai, kamar yadda suke gani, babban bako ya riga da ya iso, wanda za mu shiga cikin sharhi kenan gadan-gadan.
Sosai kuwa. To masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda sanarwa ta gabata kuma kamar yadda kuke gani, bakon namu ya riga ya zauna tare da mu kai tsaye da ku a cikin wannan shiri na sharhin jaridu. Wato bakon namu kuma a yau shine wato Alhaji Mamun Sale, wanda yake masani ne kuma mai sharhi kan wato masanin harkokin siyasa da kuma wato sharhi kan al'amuran yau da kullum. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum, Umar. Barkanmu dai.
Barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Kwana biyu ka ɗan kwan biyu baka shigo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka dai. To yaya sanyi, ranka daɗe?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To, Madalla. Wato za mu ga kusan jaridun ƙasan nan sun mamaye, wato labarai sun mamaye jaridun ƙasan nan akan abin da ya shafi ƙaddamar da wato dalar shinkafa da aka yi har wajen buhu miliyan 13 a Abuja. Wasu na ganin cewa menene fa'ida ko alfanun a nuna wa mutane maimakon cewa a gani a ƙasa? Idan ana so a magance yunwa da ƙaruwar a tattalin arziki, ba sai an tara a al'umma, an tara buhuna an kaddamar ba, kamar yadda 'yan Najeriya wasu ma na ganin cewa waɗannan dala ɗin duk ba gaskiya ba ne da sauransu. Amma ita gwamnati a ɓangare guda ta ba da dalilai cewa wannan zai zama kamar wato ƙarawa wato harkokin tattalin arziki wato ƙaimi ne da inganci, a lokaci guda kuma zai kawo ƙarshen shigo da wato kayan abinci da ake, musamman ma ita shinkafa, daga ƙasashen waje. Ya ka kalli al'amarin baki ɗayansa?
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko, a jiya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da gagarumar dalar gyada, dalar shinkafa, wadda jaridu da kuma gidajen talabijin gaba ɗaya suka ɗauka.
Shinkafa, haka ne.
To kamar yadda ka ce dai, shi talakan gari so yake ga farashin shinkafa buhu kilo 50 ya dawo naira 5,000 a maimakon 20,000 da wani abu da ake fama da shi yanzu. To amma Allah da ikonsa, ni kaina jiya lokacin da ake kaddamar da abin, don ina kallo a akwatin talabijin ɗina, sai nake mamaki, to ina ranar nunawa mutanen Abuja cewa ga wannan gwamnatin fa ta yi hoɓɓasa, ta yi dalar shinkafa ta da shi? Ai wannan bai kamata a ce an ɗauko shinkafa daga Niger, daga Kebbi, daga wurare, an yi dakonta an kawo ta Abuja kawai don shugaban ƙasa ya zo ya nuna mutane manoma sun noma shinkafa, yanzu mun daina shigowa da ita, da sauran propaganda na siyasa. Ina ga duk wannan bai kamata ba. Kamata ya wannan a raba su a kasuwanninmu na arewacin arewa, yanda farashi inda aka zuba wannan shinkafar a kasuwa, na tabbata farashin shinkafa zai sauka. To kaga yanzu an biya kuɗin dako kata Abuja, za a biya kuɗin dako maidata, za a ɗau leburori su ɗora su sauƙi. To duk wannan ban ga dalilin wannan ɗawainiyar ba.
To ina ga dai gwamnati a nan kawai tana ƙoƙari ta cimma wata manufarta ta propaganda ne kurum.
Ko yana da alaka da gabatowar zaɓe da yake shekarar 2023 tana gabatowa? Kana alakanta wannan da ka kira propaganda tana da alaka da kamar neman ƙuri'u ko fara shimfiɗar yin haka?
To, ba za a ce tana da alaka da shi ba, amma kaga shi shugaba Buhari yana son ya sauka cikin martaba. Yanda ya hau da martaba, ana ɗokinsa, ana begensa, ya hau kujerar shugabancin ƙasa. To kuma da tafiya ta yi nisa, shekara 6 gaba ɗaya wannan ɗoki da martaba da ƙauna da talakan Najeriya suke da shi a kansa ya zube da kashi fiye da 60 ko 70 ma. Da haka shi ƙoƙari yake wai yanzu ɗan wannan ɗin da yake yi, so yake tsarkake kansa, ya nuna mutanen Najeriya alkawarin da cewa zai wadata ƙasa da abinci, zai hana shigo da shinkafa, shine gashi ya kusan sauka, amma gashi alkawarinsa ya cika shi. To mutane da yawa kwa aikin gama ya gama, mutane da ba za su gamsu ba da cewa wannan hoto da aka nuna jiya da kuma wanda suka je filin dalar za su gamsu cewa eh, mutumin na ya cika alkawarinsa. Da wuya da yanzu gaskiya.
To amma akwai yiwuwar cewa wala Allah idan aka saki wannan shinkafa ta fantsama cikin al'umma, wala Allah hakan zai rage shigowar shinkafa daga waje, kila wannan zai kawo karyewar farashin da kake magana, ko zuwa 5,000 ko ɗan sama da haka.
To, an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Najeriya muna da matuƙar ƙishirwar abinci.
Haka ne.
Mutane na wajen miliyan 200, kowanne zai ci ya sha kuma ya yi rayuwa. To gaskiya ban yi tsammani ba ko da an ɗau shinkafar nan da aka nuna mana jiya an zuba ta a cikin kasuwanninmu, za ta yi tasirin sauko da farashin abinci, musamman ita shinkafar, zuwa ga yadda talaka zai iya saya ba da tantama ba. Don gaskiya yana shakkar yiwuwar saukar farashi a kwana kusa nan gaba.
Na'am. To ranka daɗe, mu shiga wato batu na biyu na dokar zaɓe ɗin nan. A majalisa kafin tafiyan ta hutu ta tafi da zafi da ɓacin rai akan wannan doka ta zaɓe. Wasu ma na ganin cewa a 'yan majalisar dattawa suna gab da adadin yawan su ma ya wuce ma adadin da ake buƙata. Watakila abin da ya saura ake jira a gani cewa majalisar wakilai ma ta yi haka. To in haka ya haka za su samu damar aiwatar da wato ƙarfin da doka ƙasa ko kundin tsarin mulki ya ba su na su tabbatar da dokar ko da shugaban ƙasa bai sa hannu ba. Amma sai gashi yanzu kamar a majalisar na ƙoƙarin ta yi amai ta lashe cewa za ta cire ma wannan yar tinkin ta tura ta mai da dokar zuwa fadar shugaban ƙasa. Ka kalli haka a matsayin wato kwan gaba kwan baya na majalisar?
To, ka san inda ana maganar majalisar mu ta ƙasa yanzu, ba kasafe ba suke iya bugun ƙirji su yi abin da ya kamata su yi kai tsaye. Suna sara suna duba bakin gatari, suna hankalinsu yana karkata ga kan mai gwamnati su ɓangaren zartaswa take buƙata.
Zarwa, eh.
Don haka har yanzu mu ba ta riƙa ba yadda shugaban ƙasa ce ga yadda yake so, majalisar ta ce a'a, abin da ke so ba shi muke so ba, ga yadda muke so. Da wuya za a samu wannan. Kuma alal hakika shugaba Buhari abin da ya nuna kawai ya ce kar a yi doka cewa zaɓe gaba ɗaya ya RTK. Ya ce a barwa jam'iyya zaɓi, ko a yi RTK gemu bayan gemu ko ƙato bayan ƙato, ko kuma a yi consensus, yadda da juna, ce kai ka sauka ka bar min wannan, ya sauka ba wannan haka, wannan makamancin haka, ko kuma a yi na ukun, zaɓi uku ne.
Ko kuma sulhuntawa kenan.
Eh, shine consensus na sulhuta kenan.
Ko kuma delegate kenan.
Yawwa, da wani makamancin guda uku ne. Sai shi shugaban ƙasa ya nuna musu cewa a'a, kar a ce lallen ilalla jam'iyya sai ta yi wannan gemu bayan gemu, a bar jam'iyya ta zaɓa a cikin zaɓi ukun nan, ko a yi zaɓe, ko a yi gemu bayan gemu, ko a yi consensus, sulhu ɗin. To a bar musu wannan shine. Kuma alhamdulillah ina tsammani ita majalisar dattijai dama ita haka ta ce, majalisar wakilai ta tarayya ita ce ta turje ta ce a'a.
To yau na shi shugaban majalisar wakilai ya ce za a sake duba wannan doka, alabashi kuma su mata gyaran fuska, alabashi su sake maida shi shugaban ƙasar don sawa hannunsa.
Haka ne. To bari mu je ga sha'anin tsaro. Umar, akwai labarin da shi mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da gwamnan jihar Kano da kuma gwamnan jihar Jos Simon Lalong suke ganin cewa a matsalar tsaro, shin ba za a waiwayi sarakuna ba? Ba a ganin ko akwai wata gudunmawa da za su iya bayarwa a ta wannan ɓangare da tsaro ya taɓarɓare? Shin a ganin ka kai kana ganin har akwai wata gudunmawa, tunda abu ya gagari gwamnati, har za a ce sarakuna suna da wata gudunmawa da za su iya yi?
To, sarakunanmu na gargajiya na ƙasar Hausa da ƙasar Yarbawa da ƙasar Iyamurai sun riga sun raunana, suna da matuƙar rauni, kuma su ba su da wani abu na iko ko na mulki a hannunsu, kuma sun riga sun zama na su ma yanda baki ya karkata nan yawo kan zuba. Akasarin lokuta sarakunan nan ba sa tsaye da aƙidarsu yadda ya kamata su tsaya. Sun riga sun zubar da mutuncinsu, suna biya wa gwamnoninsu, suna biya shugaban ƙasa na kowane lokaci domin su cimma burinsu. Da haka su 'yan siyasa sun rena sarakunan nan, kuma jama'ar gari ma biyayyarsu ga sarakunan ba ta da matuƙar ƙarfi. Shi yasa ban yi tsammani ba sarakuna akwai wani abu da za su iya yi yanzu don a inganta al'amarin tsaro wanda muke fama da shi.
Face sai dai watakila idan za a sabunta wata doka cikin kundin tsarin mulki, watakila da zai dawo da martabarsu ta baya, ko kana jin da wannan din ma abu ne mai kamar da wuya?
Eh to, ka san gyara kundin tsarin mulki abu ne mai wahala, yana da sarƙaƙiya. Don haka abu ne mawuyaci yanzu a ce za a gyara tsarin mulki domin a ba su martabarsu ta da. Da wuya yanzu a yi wannan abubuwan.
To ya ga maganar babban taro na wato zaɓen shugabanni na ita wannan jam'iyya mai mulki ta APC, wanda tuntuni ake ta ƙiƙiƙaƙa, abin ya ci tura, har ita babbar jam'iyya mai adawa ta PDP tuni ta share wato wannan fage kuma ta wuce ba tare da wata tangarɗa ba. Wasu suna ganin cewa ita jam'iyyar APC din tana ta tsoron, tana ta fargabar kada ta shiga wannan zaɓe ta yi wato zaɓen a samu rarrabuwar kai, wasu su fice watakila daga jam'iyyar. Amma dai yanzu wato an yi aikin gama ya gama, an ajiye 26 ga watan Fabrairu, amma duk da haka akwai waɗanda ba su so wannan ranar ba. Yaya kake ganin tasirin wannan taro a daidai lokacin da ake da ƙasa da shekara ɗaya a shiga babban zaɓe?
To, ita jam'iyyar APC ta sha tafiya da wannan rikice-rikice, ana haƙuri, ana taushe mutane ba sa tankawa. To wannan abu ne da daɗe da ya bayyana, kuma yanzu ya fito duniya gaba ɗaya ta san shi. Shugaban riƙon ƙwarya shi gwamna Mai Mala Buni da 'yan kwamiti ɗinsa, ina tsammani su burinsu su ja lokaci har su kai a yi majalis, a yi zaɓen 'yan takarkaru suna riƙe da steering ɗin jam'iyya. To kuma kaga gwamnoni da suka yi taro shekaran jiya ne ko?
Shekaran jiya.
Yawwa, suka yi taro suka ci atatan lallan ilalla a yi zaɓe, a tabbatar da chairman na jam'iyya mai cikakken iko zaɓaɓɓe, kuma haka sauran kujeru a tabbatar da su. To na wato abin da duk ya faru shine cewa gwamna Mai Mala Buni ya yi ta ƙoƙari, ya ta jan kafa, ya ta jan kafa, ya ta jan kafa, har lokacin da za a zo a yi primary, zaɓen cikin gida na jam'iyyar APC, ya zamanto shi ya yi zaɓen, shi ya shugabanci zaɓen na takarar na 'yan takarkaru.
Amma wannan zai zama zargi ne kawai koko dai?
Zato, ai dama na ce ina zato. Ina zato shi chairman caretaker chairman na APC Ya ja kafa har a yi zaɓen fidda gwanaye, shi yana shugabancin jam'iyya.
so yake ja kafa.
Watakila yana da tasa manufa wadda zai cimma. To amma na ji daɗi da sauran gwamnonin APC suka taka masa birki, suka ci a'a, ga inda ka'ida ta ce an sha daga zaɓen nan, lallan ilalla a yi zaɓen nan domin mu san tabbatattun shugabannin jam'iyyar mu.
Kowa ya huta.
Kowa ya huta.
To mu je ga magana ta watakila ta gaba ta ƙarshe ko kuma ta gaba, watakila in lokaci ya bamu dama.
Akwai wani abu da ya faru jiya wanda ya daɗaɗa ran 'yan Najeriya da yawa, inda shugaban majalisar dattawa ya fito daga ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake shelanta wa duniya cewa wannan fa maganar janye tallafi ɗin da ake ta yi fa, shugaban ƙasa ya tabbatar masa cewa shi bai bada wannan umarni ba. So maganar janye tallafi wato bata tabbata ba, duk da cewa kuma ministan harkokin kuɗi ta fito a kwanakin baya ta shelanta wa duniya ita ma cewa za a janye wannan tallafi a cikin wannan shekara da muke ciki. Ya ka kalli wannan
To, ni kullum ina mamakin gwamnatin Muhammadu Buhari, takan ɗaure min kai. A ce gwamnati ce, wannan ya faɗi wani abu, wannan ya faɗi wani abu, shi kuma daga ƙarshe ce a'a, ni ban ce haka ba. GMD, Group Managing Director na NNPC, bara ya ce mana tabbas watan ɗaya za a janye tallafi, ko kuma wannan sabon shekarar za a janye tallafi. Minista ta kuɗi ita ma ta ce za a janye tallafi. Jiya kuma kwatsam sai na karanta a labarai cewa shugaban ƙasa ce, wai shugaban ƙasa ya ce ni da wa muka yi magana za a janye tallafi. To sai ke mamakin yadda gwamnatin da ba sa tafiya turba ɗaya, kowa da yadda ya sa gaba, wannan ya zance, wannan ma zai kawo gwamnatin reni, mutanen ƙasa su rena su, kuma ya zamanto ko sun faɗi zance ma sai a dinga shakka. Gaskiya na yi mamaki da ji wannan, ni ba murna ne ba, mamaki ne, al'ajabi ne a ce shugaban ƙasa, ministanta ta faɗa, ministansa ta faɗa, shi shugaban NNPC ya faɗa za a janye, kuma ji shugaban ƙasa ya gana da shugaban majalisar dattijai ya ce a'a, ni a tattan ban faɗi wannan maganar ba. To wannan ai ya zama tufka da warwara.
Wato ba zai zama abin mamaki ba idan Sanata Ahmad Lawal ya jahilci wannan magana, tun da shi bai halattan taron majalisar zartarwa, amma kamar minista da take wato gaba-gaba a wannan al'amari, bai kamata a ce fa bata san kan wannan magana ba. Wasu suna ganin cewa kamar watakila siyasa ce Sanata Ahmad Lawal yayi don yayyafa ruwa ga fushin talakawa kamar yadda ya faɗa.
Eh to, amma fushin talakawa in dai za a ƙara, ai za a zo lokacin da gwamnati za ta ce ta janye tallafi, za a ci gaba da sai da mai akan 340 kamar yadda aka shaida man da farko. In dai ya faruwa ce, ai ta ɗan lokaci ne. Ya gani kuma me zai cimma ma in ya faɗi wannan? Kuma cewa shugaban ƙasa ya ce cewa shi bai ce a janye tallafin mai. Daga wannan gwamnati gaskiya ni ina mamakin su wallahi, dan je ni ba murna ne ba, mamaki ne.
To ina ga kamar lokaci ya dan mana abin nan, za mu shiga ko mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu waiwaici wato gudumawar da al'umma za su buga, watakila a yi tambayoyi cikin bahasin da kai da sauransu. Akwai abubuwan da mu ambata ba, watakila dai duka a nan gaba za mu kawo su.
To ba damuwa. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda sharhin namu yake kasancewa a yau safiyar Laraba kenan, a cikin shirin namu na sharhin jaridu daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuɗan da aka ce mu za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, Tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Laraba kenan, kuna jin inda labaran namu da kuma sharhin yake wakana. Wanda kuma yanzu lokaci ne da za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan. To barkanmu da dawowa, Umar.
Eh, barka dai. To yanzu kamar yadda kika faɗa, lokaci ne da za mu shiga kai tsaye.
Lokaci ne na kiran waya. Haka ne.
To jama'a, kamar yadda kuka ji, muna ci gaba da tsumaya da sauraron kiraye-kirayenku daga dukkan ɓangarori a gidajenku ko ofisoshi ko inda kuke sana'a ko kasuwanni da makamantansu. Ku shigo don ba da gudumawarku a cikin shirin ko yin tambaya ko ƙarin haske da sauransu a bisa ga sharhin da shi babban bakon namu na wannan safiya ya gabatar. To ina ga akwai abin da kika ce.
Eh, to nake ga za mu iya ƙara ko kiran ya fara shiga.
Eh, kafin wayoyin su fara. A ba su fara shigowa ba.
Idan akwai To ba matsala.
To sun fara shigowa. Sun fara shigowa, to bari mu ji. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullah. Malam Umar, na kwana.
Eh, lafiya kalau, ya gajiya?
Alhamdulillah, Haruna Aliyu Ningi ne daga Bauchi.
To wane?
Haruna Aliyu Ningi.
Oh, Haruna Aliyu, barka da shigowa labai.
Masha Allah, barakallah.
Yawa, ya Bauchi?
Gaskiya sharshin da kuka taɓo wasu suna ne masu muhimmanci.
Na'am.
Wato abu na farko da zai magana kai shine magana shugaban ƙasa.
To.
Yau dai abin da Aisha ba ta ke faɗa ya tabbata.
To.
Domin ta ce ta ji ba faɗa cewa ba shi yake gudanar da abubuwa na ƙasar nan ba, wasu mutane.
To.
To kaga yanzu abin da shi shugaban Senate President ya je jiyo da kunnensa ya tabbatar da magana take a gaskiya ne.
To.
Akwai wasu mutane da suke zartar da wani abu da yawunsa wanda shi ba da saninsa ba.
To.
Akwai abubuwa da suka faru a baya. Shugaban ƙasa ta ba da umarnin sojoji su koma Borno kwacakwaf su zauna saboda yaƙin Boko Haram, suka ki. Akwai lokacin da ya tura su Zamfara a jiya ƙyan ta'adda, suka ki. Akwai lokacin da aka tura Inspector General of Police je Benue lokacin da ake rikici, shi ma ya ki. To kaga irin wani abubuwa da ko wani abin da ya faru cewa an ce gwamnati za ta ci tallafin kuɗin mai, yau shugaban ƙasa shi da kansa ya ce bai san wannan zancen ba. A Najeriya ba ma cikin rudani. Maganar Aisha ba ta tabbata gaskiya ba cewa kuka da cewa ba mijinta ne yake tafi da Najeriya ba, wasu mutane sun ƙwace ta a hannunsa.
To wannan za a iya cewa kamar yar tangarɗa ce watakila da idan aka yi masa ƙarin bayani zai fahimci cewa ga yadda lamarin yake.
To in ma tangarɗa ce, ni abin da nake tunani shine da ce ya tara ko kuma da ba haka ya kamata a faɗe ta ba in tangarɗa ce.
To na.
Saboda ai minista ce ba ta wannan maganar.
Eh, haka ne.
Ba masinjansa ba. Kuma ministan nan ta ofishin wannan al'amari ne, ta ofishin kuɗi. Kuma abin da ke magana shine cewa majalisar ɗinki, wannan ce ta wannan ta duniya, hukumar ba da ta duniya ce ta yi wannan magana. So yanzu a nan magana wa za mu kama? Za mu kama maganar ta ne ko kuma za mu kama maganar Senate President?
To.
A gwamnatance dai Senate President ya fita mukami tunda shi ne na uku a ƙasar nan.
Eh, haka ne.
Amma kuma ita magana tana tasiri tunda tana magana ne da yawun inda idan ba ɗaya. So kaga an sa 'yan Najeriya a cikin rudani a irin wannan lamari.
To Allah ya kyauta.
Amin. So ni abin da kira shine gaskiya ya kamata gwamnatin Buhari ta zauna ta gyara tsarinta. In da a yi magana da yawunta, a san wa zai magana da yawunta.
Haka ne. To Allah ya kyauta.
Wannan shine ni shawarata.
To muna godiya, a gaida iyalin, a gaida iyalin. Thank you.
Insha
Madalla, mun gode.
Yawwa, to kaji ra'ayinku ya zo ɗaya da shi wannan da yake kira daga Haruna Aliyu Ningi daga Bauchi. To ga wani kiran kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Umar, barka da safiya.
Barka dai. Da wa muke magana?
Mu barka da safiya.
Na'am.
Kai tsaye, ya na kuna jina?
Eh, muna jin ka, amma sai ka rage kamar karar talabijin na akwatin talabijin ɗinka.
Anya ba talabijin a kusa da ni ba. Da suna na Awal Abbas a fada da.
To.
Daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To Malam Awal, barka da shigowa cikin shirin.
To, na ji bako ya yi shirki masu kyau, kuma kun yi shirki masu kyau, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, muna godiya.
Wato ina mamaki a irin sani da ne majalar Buhari da irin kyakkyawan fahimta da mu 'yan kasa, ina faɗin wannan ne tsakanina da Allah. Muke ma shugaban kasa da irin jajircewar da muka san shi da shi. A ce irin wannan abin da muka gani a baya na rashin tsari, na rashin kan gado na gwamnati wanda muke kyakkyawan da irin shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo, irin wannan molan kan ba za a same shi ba.
To.
Dan yanzu kamar mace mai ilimi, kamar ministan kuɗi, ofis mai daraja irin na ministan kuɗi, ta irin wannan magana ta ce za a cire tallafin mai, har ma a ce akwai wani tsari fa da za a ba da 5,000, duk ɗan jaridu kun karanta wannan abu a baya, za a ba wa 'yan Najeriya 5,000, har ma da an fara wannan tsare-tsaren. Wai kuma yanzu a gaya mana cewa wai shugaban kasa bai san da wannan maganan ba. Yanzu don Allah don Annabi, yanzu hankali zai ɗauki wannan magana? Mun yi kama mu adalci, mun kai ba ilimi da tsari. Yanzu wai a ce wai shugaban kasa wani bisa kuɗi, wannan kirkira ce, wannan magana wani bisa kuɗi kirkira ce ta fara ba sanin shugaban kasa. Don Allah don Annabi, ya kamata gwamnati nan ta iya sanin cewa mutane fa tana kallanta, duniya na kallanta. Kasan nan muna da mutane masu ilimi, masu hankali, mutane nagartattu waɗanda suka mara gwamnati nan baya, sun tsaya sun zura wannan gwamnati ido saboda gwamnati na tafiya ba kan tsari ba. Kuma kamar abin da wanda ya suka faɗa ya nuna cewa matan shi abubuwa ashe take faɗi muna masa zargin ta ashe gaskiya ne. Tsakani da Allah ba a yi mana adalci ba a inda take ana warwara, kuma a gwamnatin da suka mata kyakkyawan zato, tsakani da Allah ba a yi mana adalci ba.
To.
Kuma a gurguje a yi haƙuri, jama'a sun yawa kan layi. Saboda kawai gudanan da aka yi a Abuja jiya. Mu ba irin wannan da muke son gani ba. Muna son kamar yadda muka faɗa, yunwa ne da mu mutanen Najeriya. Wannan abin da aka yi jiya mun san siyasa ne kawai. Ana aka yi shi a Abuja, a nan suka gama kallon shi a TV, dan Najeriya ba zai fashe da komai ba yau ba. Mu yunwa ne da mu. Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana abinci.
Amin.
Mun san gwamnatin nan ba abin da za ta yi mana, an yi dai siyasa a TV jiya, an kuma siyasa a TV. Kamar abin da ba ku faɗa ne, ba wani abu da zai faru. Sai a nan zai kare. Fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya a faɗaɗa, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske.
Da abin da za su faɗi, awala abu sa fara daga birnin Zaria. Na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To ya taɓo batun shinkafa, amma akwai bayanai da wanda na tabbata ra'ayinsa ne wannan, ba ra'ayin kaftan ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mala Bilyaminu, barka da shigowa.
Ni kai sai kana magana da Bilyaminu daga nan, Bilyaminu Usman Jidda daga nan Adamawa Yola.
Na'am, barka da shigowa.
Eh, barka dai. Aminu na ya sauka yanzu da ya yi bayani mai gamsarwa gaskiya. Gwamnatin Buhari gwamnati ce ta daru da talakan Najeriya ƙwarai da gaske, Malam Umar.
To.
Da Fatima. Eh, ina babban bako ya yi bayani akan cewa gwamnatin Buhari gaskiya gwamnati ce wadda take murɗakan mutane gaskiya.
To.
Ina ma da a ce shinkafan da aka wanda lonta a nan Ina ma da a ce shinkafan nan an gansu a kasuwanni a zamanin da muke ciki, a lokacin da muke ciki ne an gansu a kasuwanni, a ce wannan federal government ce ta ayyana a kawo a kasuwanni don saboda talaka su samu sauƙi.
Abuja. Eh, ai watakila ana shirin aikawa da su kasuwannin kenan.
Na'am. Ake
Ai watakila shirye-shiryen aika buhunan zuwa kasuwanni kila gwamnatin ke.
A shirye-shiryen ayyuka a sannan a kai ta a Abuja, ranka ya daɗe, a ce a Abuja fa aka kai fa, a nuna duniya fa wai.
Allah ya kyauta.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
A kai su kasuwanni, a kawo wannan Borno, a kai Zamfara, a kai Sokoto, a kai Adamawa, a kawo Adamawa, a kai Lagos, a kai Enugu da sauransu a kasuwanni. Gashi nan shinkafan ana sai da ita 20,000 da wani abu da sauransu. A ce wannan daga gwamnatin tarayya ne an kawo ta, gata nan a kasuwa. So kaga talaka zai samu sauƙi na yan kasuwan ma, kaga daga nan zai dan faɗi misali.
Haka ne.
Abincin zai dan samu sauƙi.
Haka ne Malam Bilyaminu, muna godiya ƙwarai.
Sannan kuma dangane da magana na biyu, dangane da maganan convention ɗin APC. Malam Umar, bara in gaya maka maganan gaskiya, APC duk kaman makaranta ce, an haɗu an kuma zo ƙarshen aji da za a gama exam a wasi a bakin gate. So Buhari yana barin kujera, APC za ta wace. Convention nan, ni nake maka karya a nan, convention nan idan aka yi ta, to ba za a wanye lafiya ba wallahi, kowa sai ya gudu ya bar jam'iyyar APC.
A to ba za a yi musu fatan alkhairi ba tunda wannan abu da kake faɗa bai tabbata ba.
Wani fatan alkhairi tunda ba su ma yan ba su da wani alkhairi a zuciyarsu na talaka.
A to za a ce ba su da wani alkhairi kuwa?
A to ga zahiri nan, idan suna da wani alkhairi na talaka ai.
To Malam Bilyaminu, Bilyaminu, muna godiya ƙwarai da gaske.
To masha Allah, masha Allah, ina gaida Awal Abbas.
To muna godiya, yana jin ka insha Allah. Madalla. Mun gode da yawa. To wannan kai ma Malam Bilyaminu ra'ayinka ne cewa jam'iyyar APC bata tsinana komai ko ba alheri a zuciyarta. To ranka daɗe, mu kalli waɗannan kiraye-kiraye guda uku ko huɗu da suka shigo kafin mu ƙara ɗaga waya. Wani ya yi maganganu biyu dai, na farko da na biyu duka suna ƙara wanda ya maganar matar shugaban ƙasa da mata faɗa. Me za ka ce akan wannan?
To wannan gaba ɗaya na yar manuniya ce ga jam'iyyar APC da kuma shi shugaba Muhammadu Buhari kan cewa an riga an gaji da gwamnatinsa. Duk abubuwan da aka ɗauki alƙawura da za a yi wa mutane kaza, za a yi mutane kaza, sai aka zo aka ga saɓanin haka. Wannan jawabin da mutanen gari suke yi, suke bugowa, suke faɗa, wanda suka samu dama, yana nuna cewa gwamnatin nan ta Muhammadu Buhari ta kasa cimma burin da mu muka yunkura, mu muka mata yaƙi neman zaɓe, talaka suka yi dafifi suka zaɓe shi. Yanzu Allah Allah ake ya gama wata 13 ɗinsa ko 17, ya za kuɗa ya bada wuri a nemi wani wanda zai iya. Saboda duk wannan manuniya ce ana nuna masu cewa gaskiya ya riga mutane sun da daga rakinsa, ba zai iya kai mu ba inda muke buri. Wannan duk babatin siyasa da ta mana yana kuka, mutane sun nuna cewa ba su gamsu ba mulkinsa na shekara 6.5 da yanzu.
To ga wani kiran nan, to ya katse kuma. Akwai mai kira na biyu wanda shi kuma ya yi magana akan batun shinkafa, shi ma mai kira na ƙarshe daga Adamawa da batutuwan shinkafa dai duk suna ƙara jaddada bayanan da kai ne na farko. Bari mu sake ƙara wasu layuka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To alhamdulillahi, kai tsaye kuna tare da Haya Mai Zamani Unguwa Uku, kuma daga nan jihar Kano kenan.
To Mai Zamani, barka da shigowa cikin shirin.
Kuma na ji dukkan batutuwa na ainihin wannan babban bako na ku.
Na'am, na'am.
Kuma ni abin da zan iya cewa shine yan uwa da suka shigo sun bayyana dukkan bayanai da ya kamata a ce a saurare su masu matuƙar muhimmanci. To amma kuma ni tambaya ta guda ɗaya ce kai tsaye gare shi. To shin kamar wancan tarin shinkafa da muka hango muka mata hangen nesa mu da muke jihar Kano misali, to kamar Wani irin harshashe zai mana dangane da mu talakawa yadda za mu amfana da wacce shinkafar, tunda dai na ga gwamnatin daga dukkan alamu ta nuna alamun so take a ƙarshe ta cika da imani. Da Hayami Zamani, Unguwa Uku, Kaftan TV, muna tare.
To ban san rarrabe koya za a yi ka san irin wannan tambaya da ya yi ba, tun da ba cikin gwamnati kake ba, amma ban san me za ka ce ba, mu san me za ka ce.
To Alal hakika wannan tambayar ta fi ƙarfi na. A linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, sai dai bakin doki. Ina ga wanda zai iya ba da wannan bayani sai ko babban gwamnan Babban Bankin Najeriya ko kuma shi kansa mai gayya mai jama'a, General Muhammadu Buhari.
To bari mu kara wasu ra'ayoyin mu ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah Umar, an tashi lafiya?
Eh, lafiya kalau, alhamdulillah.
Sanyi sanyi.
Yawa, da wa muke magana?
Sunana Muhammad Bello Zamfara.
To Muhammad Bello, barka da shigowa, ya Gusau?
Wallahi alhamdulillah, Malam Umar, ya aiki, ya sanyi?
To mun gode Allah, alhamdulillah.
Malam Umar, ina babban bako barka da zuwa.
To yana jinka, yana jinka.
Malam Umar, ni tambaya zan yi da Allah, ban sani ba.
To yana jinka.
Babban bako ko yana ansa tambaya ta?
To bismillah.
Wai ni tambaya ta a nan shine, Malam Umar, wai shinkafa nan da a yi dalatta can Abuja ba a ƙyale mana ita nan kasuwa mu sayi mu ci, ba zai mana sauƙi ba? Ko ana ganin a tallata ma duniya ita can wurin kamar za a yi sanin shi ba har ya ƙoƙari. Ni ganin nake shinkafa nan kawai sayan ta ma an kai, wallahi wurin aka tara ta, ba wai noma ta ba, wai sauta an kai ga ɗaiɗaikun a manoma. Su
A wannan fa ƙungiyar Rifan ne ta kaddamar da wannan.
Malam Umar, an ko wasu sun taba zuwa birnin Kebbi, shi gwamnan babban bankin Najeriya, ni na kalla ga TV ga NTA live, ya ƙaddamar da bashin da an ka ba manoma a birnin Kebbi.
kuma
To ni ban san kuma yadda za a ce kuma an ƙara ɗauko shinkafa Kebbi kuma an ƙara abin a Abuja ba. An ƙaddamar da ta a Osun State ne da ta Ekiti. Ni na kalla wallahi, ba wani gaya maka, TV na kalla ga NTA. To ban san abin da za a ce kuma al'ummar kuma wai shinkafa an je an ƙara so shinkafa kuma an kawo ta Abuja. Abuja ba su noman shinkafa. Hawa da gangara gare su. Mu adda wurin noma. To Malam Umar, in abun nan da gaske ne, manoman nan waɗanda an ka ba bashin nan a koma can inda sun kai noman nan, a ce eh ga inda ruwa na gitta, ga kadada, ga lambuna na an kai noman shinkafa, noman rani da na damuna, ga shinkafa da an ka tara. Amma bai yiwuwa a je kasuwannin ƙauyuka a sau shinkafa. Mu an ban mu nan cikin bala'i da yunwa ga 'yan ta'adda kullum su suna cikin abin ga mu kashe mu, a ce wai Allah dai sauƙi, Malam Umar.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Muhammad. Amma ranka daɗe, ba zai zama kamar gaggawa tun da jiya jiya ne aka kaddamar da wannan shinkafa? So ba zai yi kyau ya al'ummar Najeriya su dan haƙura su jira su ga kamun ludayin nan zuwa dan wani lokaci ba?
Ba zancen kamun ludayi ba ake nema. Zance ne na idan gwamnatin Muhammadu Buhari ko shi kansa Muhammadu Buhari, kamar yadda wani mai kira ya ce, tana son ta gama da ta cika da kalmar shahada, ta gama lafiya, kamata a ce mutanen gari su ga farashin shinkafa ya sauka. Amma wannan hotuna a ɗau 'yan talabijin, 'yan bidiyo, ana nuna wa mutane cewa mun noma shinkafa, mun hana shigowa da ita, wannan kawai zance ne, ta tsine gizo da ƙoƙi ne. A zuba ta a kasuwar, farashi da ya sauka, mutum ko makin Muhammadu Buhari ne zai ce wallahi shinkafa daga 28 ko 25 ta dawo muna sayin ta 10,000. Wannan abu ne jiki magayi, shi ma ya faɗa ai. Muna gani za mu ce wallahi alisan barka.
To bari mu kara watakila. To wannan ta katse. Ina ga muna da lokacin da za mu iya kara, akwai ko? Yawa, to kuna da damarmaki da za ku kira domin ku ba da gudumawa ko ku yi tambaya kafin wato lokacin ya yi mana halinsa. Ban san ko akwai tambayar da za a ƙara daga can baya ba wacce bata shigo ba, ko dai za mu cikin labaran namu ko kar su ɗauki lokaci.
A cikin labaran To sai nake ga kamar Labaran da muke tunanin zamu waiwaya na ƙungiyar 'yan union a jihar Lagos wanda suka sa wa direbobi cewa duk wata sai sun biya adadin kuɗi har 24,000.
To kafin bakon ya amsa tambaya, bari mu ɗaga wannan muji sai ki karasa tambaya ki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kana magana da Abubakar daga Adamawa.
To Mala Abubakar, bismillah.
Kana magana daga Abubakar.
Daga Adamawa.
Eh, Malam Abubakar, bismillah, muna jin ka. Ka rage karar akwatin talabijin ɗinka don mu ji ka da kyau.
To, ina magana nake son faɗa ba?
Na'am.
To, ni ina so in ba mutane shawarwari ne su riƙa sanin cewa mulki, al'amarin mulki akwai wahala fa.
To.
So shi mutum za ka ga ko jagoranci daga cikin gidansa za ka ga babu, yana samun kurakurai daban-daban daban-daban, ba zai iya gudanar da komai ba. Amma sai ka zo ka ga mutum an ba shi shugabanci, kasan nan fa yana da girma fa fiye da yadda mutum yake tunani.
To.
Mu idan ka fito neman zaɓe, mutane suka fito suka bi ka, mafi yawan mutane a cikin kashi 100, kashi 90 za ka samu kowa na kinka ne saboda an ci gwamnati saboda bukatansa ta biya, ba wai kasa ta ci gaba ba. So haka babu wani mutumin da zai iya shi kaɗai ya ce wa shi zai gudanar da harkokin abin da ke tafiya a ƙasar Najeriya. Kabilu daban-daban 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 a ƙasar nan. Kowa yana da manufansa a ƙasar nan. So haka a dinga masa uzuri. Shi shugabanci yana da wahala sai da yadda mutum yake tunani.
Na'am.
Mutane su dinga gane wannan guru. Ba wai kawai a ce Buhari kaza ka ce, duk lokacin da aka bar Allah ma gaba ki da shugabanci ma na canjawa.
To.
So abin da nake so mutane su gane, a wanda ma da kansa ya ce a za mu aka wannan shugabanci sai ka ji an ce ai gara wata ta wuce a baya, aka wannan shugabanci sai ka ji an ce gara wata ta wuce a baya. So haka ni ina ganin kan Buhari ma na kwatanta daidai abin da ya kamata ya kwatanta. Mutane kawai su rinka yin haƙuri, suna dan yin addu'a, suna istighfari, su koma ga Allah, shine gaskiyar magana.
To mun gode, muna godiya sosai da wannan gudumawa taka. To kaji shi abin da yake cewa. Amma akwai tambayar da Fatima kike yi na batun 'yan sufuri a jihar Lagos da aka ce za su riƙa biyan haraji har naira 24,000 A duk wata.
Duk wata.
So ya kake kallon wannan al'amari?
To, kasan magana na ɗorawa motocin sufuri ko babura mai taya uku haraji ba ƙaramin illa ba zai janyo wa talaka, saboda abin hawa na gama gari talaka ne yake amfani da ita. A Lagos muna da molue, muna da danfo, muna da kuma taxi. Taxi akan ɗauke su abin da ake kira drop, daga nan unguwa kai kana unguwar ka biya naira 3,000. Ita molue da danfo ita ce za ta tara mutum 10, 15, gwargwadon ɗaukan mutane za ta yi, ta kai su unguwa kaza gaba ɗaya su sauka, ko kuma ana zango zango, bus stop na kaza, bus har aka yi bus stop na ƙarshe. An ɗora musu 23,000 a wata, a 24,000. Fi sabilillahi, ina mutane za su samu kuɗin biya? Su za su ƙara wa talakan gari. In yana biyan naira 500 daga nan zuwa bus stop na gaba, za a ƙara zama naira 700. Daga ƙarshe waye ya cutu? Talakan gari da gwamnati ke cewa ita ke ƙoƙari. Haka kwanakin baya aka ƙara haraji ga 'yan babura masu taya uku a Kano, har suka yi zanga-zanga, aka mai za su ke biyan 8,000. To ya kyautu gwamnatocinmu na jihohi su yi hattara taɓa motocin haya da abin hawa na haya na mutane wanda jama'ar gari su suke amfani. Masu kuɗi suna amfani da motocinsu, amma motar haya talakan gari ne yake amfani da ita. Don Allah ina kira ga gwamnoninmu, in ma za su tatsi haraji ta wani wuri, su ɗaga kafa ba ta ɓangaren motocin haya ba ko baburan haya.
Musamman ma ranka daɗe, jihar Lagos da ita ta mafi waɗansu ƙasashe da yawa na nahiyar Afirka yawan kuɗin shiga. A ita kanta wato kamar wata ƙasa ce, amma duk da haka kuma tana ta neman wasu.
Gaskiya bai kamata ba, tunda masana'antun da suke Lagos, babu wata ƙasa, babu wani yanki a Najeriya da yake da irin wannan masana'antu. Kuma ita kanta Lagos ita kaɗai za ta irge kanta ba da tare da subvention na gwamnatin tarayya ba. Abin kunya ne ga wannan shi gwamnatin Sanwo-Olu.
To na masha Allah, bari mu kara wasu kiraye To wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Yawa.
Tashi lafiya.
Eh, lafiya kalau.
Ina magana da Kaftan TV ne.
Eh, haka nan ne.
Amina ne daga Niger.
To Malama Amina, barka da shigowa, ya muna?
To alhamdulillah, mun ji bayanan da babban bakon namu yayi.
To na.
Allah ya saka mashi da alheri.
To amin, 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 amin.
To Baba Buhari da yanda wancan ya faɗi yana so ya gama da duniya lafiya, Allah ya sa mabiyan shi, Allah ya ba su iko. Sannan wannan shinkafan da aka yi a ranjin ɗin shi, wai da gaske ne? Ba yaudara ba ne?
So kina ga kamar ba shinkafar gaske ba ce, watakila abin da Bature ke cewa Photoshop.
Mu dai na Mu dai namu dan Allah su sauke farashi wannan mulki yadda Baba Buhari ya so shi, talakawa su ji daɗi. Ya Allah ya ba su iko, don mun san ba shi bane, gwamnoninmu ne da su sanatocinmu.
To muna godiya, Malama Amina, muna godiya ƙwarai da gaske. To ga wani kiran kuma to
madalla. Mana bayani kan wannan arranging ɗin shinkafa, ni gani nake da gaske ne kuwa.
To za a yi miki bayani insha Allah. To ga wani kiran, ita tana magana cewa bari mu kara da wannan. Assalamu alaikum.
Alo, alaikum salam.
Da wa muke tare?
To, sunana Umar Hassan daga Kwantagora, Niger State.
To Malam Umar, barka da shigowa.
Yawa.
Muna jin ka. Eh, bismillah, bismillah, ci gaba da magana kawai.
To, da farko muna ma babban bakonmu barka da zuwa.
To yana amsawa.
Eh, kuma Allah ya saka da alheri. Shi Malam Umar Gombe shi ma muna mashi fata alheri.
To na madalla.
Da 'yan uwa da ke nan kusa. A magana na gaskiya, abu kowa ko mahaukaci wanda bai san abin da yake ba ya san abin da ke tafiya a ƙasar nan ba ma gaskiya bane, ba harkar hankali bane.
Kamar me kenan?
Yake faɗa. Kowa ra'ayinsa yake faɗa. A gaskiya Buhari ya yaudari al'ummar Najeriya.
Subhanallah.
Ya kuma yaudari kansa, saboda kansa ya yaudara.
To.
Saboda talaka ya bashi wani yadda na ganin cewa idan ya zo za a iya samun ɗan sauyi ko yaya take. To amma sai ya zo ya zama kamar yana jin tsoron wasu. Kar kuma ku manta shi ya ce yana iya aiki da kowane ne, ko aljani yana iya aiki da shi.
Haka ne.
Ya zo sai gashi mutane, yan uwansa mutane suke ba shi wahala. Tun da ya zo wannan mulkin kullum cikin uzuri yake, a mai uzuri, a mai uzuri, a mai uzuri. Ya koma a ce sanatoci, ya gama sanatoci ya ce gwamnoni. To ya sani fa duk alhakin jama'an Najeriya ta taru a kansa. Kuma daɗin abun ni inda nake jin daɗin abun, dukkan mu zamu mutu har da shi, zamu je gaban Allah sai yayi accounting abin da yayi. Saboda yana gida Daura ba irin sharrin da bai kulla mu shugabanni da suka gabata ba. Ya ce mai yayi tsada, ya ce wa an cutar da kaza, ya ce an yi kaza. Yau ya zo ba a taɓa samun shugaban ƙasar da ya cima Najeriya baki na fitan arziki irin shi ba. Za a zo a raba ma wasu mu zaune gari banza su je kasuwannin ƙauye su so shinkafa su zo su tara a Abuja su ce wai an ko borowar da waye waye da sau. Yana nufin bashin duk da ya ciwo ma Najeriya shi ne nan result ɗin kenan. Wannan shinkafan ko mutanen Abuja na iya ba, ko mutanen Abuja wannan shinkafan zai ɗauka? A daina yaudaran kowa, a dawo ga kai. Kuma batun maganar National Convention da suke batun shirye-shirye, ai su sun riga sun ware kansu tunda suka ɗauki wannan jagorancin jam'iyya suka ba Mai Mala Buni. Ni ba jam'iyya na bane, amma babban kuskuren su a dokan jam'iyya, Electoral Act, ba inda ya nuna cewa a ɗauki zaɓaɓɓen gwamna ko zaɓaɓɓen kansila ko zaɓaɓɓen chairman ko zaɓaɓɓen sanata ko shugaban ƙasa a bashi rikon jam'iyya. Tun daga wurin sun samu matsala, sun samu matsala. To don saboda haka na dama ƙungiya ne na shan shayi, yadda suka haɗu haka na kuma za su watse a haka. To muna muku fata alheri, Allah kuma ya ƙara ɗaukar Kaftan TV. Muna jin daɗin wannan program da kuke yi.
To muna godiya.
Ya bi ko ina a Najeriya. Kuma muna nan muna bin ku.
To muna godiya, muna godiya, madalla, madalla. To Malam Umar fa ya shigo a fusace, ya lallaba ya shigo da bayanai da yawa ta cewa na ɗaya na biyu har mu datse shi ba sai ya koro su da yawa. To muna godiya, ranka daɗe, kana dai jin bayanan, in muka zo mintocin ƙarshe sai ka mana sharhi a kansu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ana tare da Alhaji Sanusi Tukura Mazuma daga jihar Taraba, Najeriya.
To madalla.
Ana tare da Alhaji Sanusi Tukura.
To daga ina?
Daga jihar Taraba, Najeriya.
Daga jihar Taraba. To a gurguje, ba mu da lokaci, me gudumawarka a cikin shirin?
Eh, wannan gudunmawa da irin shugabannin da suka gabata a baya. Gudunmawa nan muke so mu bayar a wannan tafiya. Ta wannan yaudara mu da ake da ƙarin farashin kaya a koda yaushe. Muna kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mun ɗauke shi mutum ne dattijo wanda ya fi kowa kamanta gaskiya a Najeriya.
Haka ne, muna jinka, muna jinka.
Amma kuma muka zo muka samu saɓani haka.
To.
Mu kullum kullum yanzu ya dubi talaka, abinda talaka zai sa a bakin nan ga talaka ƙasar nan.
Kullum talaka yana cikin haula'i, tsaro babu, gama abun da zaka ci babu. Kullum talaka dai sai dai a gwamnati ta yi, gwamnati ta yi, menene menene, gwamnati ta yi, amma Allah zai mai shugaban kasa mu bare tashi kai tsaye kafin gwamnati ne kare ya fidda talaka daga cikin wannan halin da yake ciki.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa. Kai ne za ka zama mai kira na ƙarshe insha Allah a cikin wannan shiri na yau. Ranka daɗe. To madalla, to muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya, muna godiya. To ranka daɗe, a gurguje saboda lokacin yana hararan mu, muna ƙoƙarin naɗe tabarmar shirin baki ɗaya. Me za ka ce game da akwai wata mai kira daga jihar Niger, Malama Amina, da ta ce ita ko gaske ne mako wannan dalar da ta gani? To kai nan Abuja kake kuma na tabbata ka bibi wannan lamari, ban san amsar da zaka bata ba. Ga mai kira na shi Mamina din, Malam Umar, da ya yi batutuwa akan har ita jam'iyya mai mulki. A cikin mintoci 2 zuwa 3, me zaka ce?
To a duk mutanen da suka yi kira wajen mutum 10 ko 10, mutum ɗaya ne ya ce a shugaba Muhammadu Buhari uzuri, shugabanci yana da wahala, shi kaɗai ne. To wannan fa idan mahukunta na masu kula da shi shugaba Buhari ko kuma shi yana saurare, wannan fa akasarin ra'ayin mutanen Najeriya kenan a kansa. Inda Malam Umar Hassan Kwantagora ya ce to daɗin abin ma duk za mu mutu, duk wahalar da ake sha da duk jinin da ya zuba a wuyan shugaba Muhammadu Buhari fa. To kuma ina fata shi ma shugaba Muhammadu Buhari din ya san da haka, tunda kaga ya doshi 80, ko me mutum zai iya ya kai wannan shekaru ya kyautu ya taka tsantsan don ya haɗu da mahaliccinsa salin alin, ko kirista ko musulmi, ai kowa yana son ya wanye lafiya. To wannan lodi da ya kinkima ya ɗauka ya kai mawar har mutanen ƙasa suna cewa waɗannan shinkafa da aka nasa a Abuja jiya, anya kuwa ba dodorido ba ne, ba shiri ba ne kurum. Kaga wannan duk abubuwa ya jayo mutuncinsa da martabarsa da kimarsa ta zube. Mutum ne da ya shigo muna ƙaunarsa, ji muke waliyi ne in ya zo za. To wannan abubuwan duk ya nuna cewa shugaban Buhari gaskiya ya fita daga zukatan mutanen Najeriya, ya kawo baƙin jini ga kansa. Kuma abin takaici, wannan lodi da yi da shi zai kinkima je gaban Allah. Sai dai Allah kiyaye.
Allah ya kyauta.
Amin.
To Allah ya kyauta. To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kun dai ji inda labaran namu suka kasance da kuma sharhin namu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin ku da kuka bugo waya da ma waɗanda suka yi yunkurin shigowa ba su samu daman shigowa ba, da kuka ba da gudumawa da tambayoyi daban-daban a cikin wannan shiri, da kuma shi babban bakon namu na yau, wato Alhaji Mamun Sale, wanda yake mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, a kuma madadin hukumar gudanarwa ta wannan kafa, wato Kaftan TV Hausa, sai ni naku Umar Muhammad Gombe nake cewa mu yi ni lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani.
A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.